Suna ɗauki fansa, suna ɗauki fansa, suna ɗauki fansa, suna ɗauki fansa. Abin da ta yi ta san bai kyauta ba, ba ta zaton da zai ɓata ranka ba. Ɗan adam ana yi masa uzuri, al'amarinsa ko za su gyaruwa. Mata babu tabbas a rayuwa, to haka ma misalin budurwa. Ka bi a hankali ka ji ɗan uwa.
Aisha, mutanen Abuja an sha hanya, ji nake ma ai kamar ba za ki dawo Kano ba tsawon lokacin da kika ɗauka.
Haba ƙawata, ke ma dai kin sani duk tsawon lokacin da na ɗauka ai zan dawo, ban da fa da ƙawar da ta wuce ke. Kuma ina ta tunanin kin san kullum hiran da nake me zai hana ni dawowa. Ni kan ina wannan saurayin nan naki da kike ba ta bani labari, Allah ya sa mai zafi ne.
Yana nan, sai kin gan shi, haɗaɗɗe ne ma ɗan gaye.
Kin ji wani zance, zan dai so na gan shi ai irin wannan tsawon bani labari da ake, ai dole na so na
Za ki gan shi, in kika gan shi ma ai kya so ku yi mu'amala da shi.
Ba kowane aji ai nake kula ba, ke kin sani, ke ɗin ma so nake in gan shi in ga wani aji ne da shi da yasa kika dage kina bani labarinsa.
Ai shi na musamman ne.
To Allah ya sa da gaske. A yaushe yanzu ya kamata in zo in ga saurayin nan naki? Ya kamata ki haɗa mana fita tun da na dawo sai na gan shi.
Ai ko zaki, in kika gan shi za ki so ku yi mu'amala da shi.
Haka dai kike ta cewa wai zan so yi mu'amala, to Allah ya sa zai yi.
Za mu yi waya, mu je in raka ki. Mu je in raka ki.
Hajiya ta, ya kike?
Lafiya.
Saboda izza yau ma ni na gaishe da ke?
Ai na zata ma ba za ka zo ba.
Na isa, ni a siyo ɗan wake a hotel.
Jiya dai da tunanin ka na kwana.
Ko dai in ce da tunaninki na kwana ba?
Ai ni na fi son ka.
Haka kika yi tunani jiya wallahi. Kasa bacci ne, hatta abokina sai da na kira shi na mai magana, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
In ji daga bakinsa dai.
Ai kai ma da za ka san irin son da nake ma.
Zan yadda kuwa?
Za ka amince ne.
To na yadda, ina ga wannan taki kuwa?
Ka san dai mutanen Abuja sai a hankali, suna son hutu.
Daman ai jinin hutun ne, in kaga mutum an ce Abuja yake ai mutanen hutu ne su. Ba ku yau.
Na san su da jan aji, mutanen Abuja.
Ai ko dai.
To ya musu kyau.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Alaikum salam.
Sannu. Ya kike?
Lafiya.
Ƙawata, ya gida?
Lafiya.
Ƙawata.
Na'am.
A na ganki a waje.
Baki ga me nake yi ba ne?
Ya za a yi in lura, na dai ganki da mutanen unguwanku ko?
Shi ne saurayi nan da nake baki labarin shi.
A'a, ba saurayin ki kuma. Ƙawata don Allah, duk maganan da kike da yawan waya in chat muke maganan shi Khalid Khalid, wannan ne Khalid ɗin?
Shi ɗin dai.
Gafa irin samarin nan ne na unguwa da ba su da ko sisi sai aukin tara gashi da rashin ji a unguwa, haba don Allah. Ni wallahi na ɗauka ma irin wanda kuke aike ne a gida. Kuma wannan samarin ba abin da suka ajiye sai tara gashi a saman kai. In za ki caje shi bai da ko sisi, ta yaya? Haba don Allah. Aikin ban kunya. Gafa.
Ke haba. Dan Allah dakata malama. Ya kin zo kin samu mutane ba ina kwanan ku ba wani waye kin zo kina
Dakata malam, ban iya ba. Har ku ne abin da za a cewa ina kwana? Ai inda aka gani nan ake cewa ina kwana, ba irin ku ba.
Ke magana.
Na yi hurumi da kai ko da kai tsakanina da ƙawata ne.
Abokina. Rabu da ita, ya haƙuri.
A ba oga. Ka ƙyale ni in maganin irin wannan.
Kar ka damu. Kar ka damu.
Kin zo kin same mu ba wannan mu zaki ga Abuja?
An gaya maka Abuja, amma ai dai ka ci ka yadda daga can nake.
Ka yadda ni ake ba komai, karka damu, rabu da ita.
Ya zaka ce in barta? Ya zaka ce in barta? Ta zo ta ga mana magana.
Irin wannan dan Dangantaka ta.
Ka dube ta, wannan wace ita?
Karka damu, darajar budurwa ta zaka duba ba darajar ta ba.
Ko ke dan baki da saurayi shine zaki zo ki ringa wannan abu?
Wuce nan.
To ke waye zai so ki ma haka?
Kai ya kake tunani?
Ta wuce abokina. Ni take fa. Karka damu.
Ko a dan aikin gidanmu aka kawo ta in ba sai na ma duka kana.
Ce wannan a cikin mata. Ke dan baki da saurayi ne zaki zo ki ringa yi mata, to waye ma zai so ki a haka?
Kai dai ka san na wuce ajin ku.
Ke ki kula Shiga taitayin ki, suna na Ali maganin mara kunya irin ku.
Abokina. Kaga aboki, ai ba mutuncin ta aka duba ba, darajar budurwa ta aka duba. Da isa abokina.
Haba, ya wannan za ta zo ta ringa faɗa wannan abu?
Ya haƙuri. Kai. Abokina, kai kuma daga wannan maganar ai ni aka yi ba kai aka yi ba, kar ka damu.
Abin da ta yi ta san bai kyautu ba, ba ta yi zaton da zai ɓata ranka ba. Da ɗan adam ana yi masa uzuri a lamarinsa ko za su gyaruwa. Wata babu tabbas a rayuwa, don haka ma misalin budurwa. Ka bi a hankali.
Dama haka tafiya kafa take.
Kai mai hayaniya daina dariya, domin kwa za ta sai da ka duniya. Ka bi a hankali.
Baba ta, baba ta.
Gaskiya gayan nan kana garawa. Wallahi kana garawa. Kai.
Mutumin nan baka da matsala.
Wallahi na ce ga ma sai hankali kwana biyu.
Umar, wallahi Allah mun zo wucewa ne na ganka ka da ƙofa akan waya, ko ita ce dai ban sani ba.
Ai yanzu nake gaya ma, ai in baka chatting gaba ɗaya rayuwar nan ba za ka san.
Gaskiya dai rayuwar nan da da harkar chat, da social network.
Tunda dai ba wani wannan ba ne, dole social network ka dan shiga kaɗan.
Haka Ba matsala. To aboki na ake ciki, kai kana moriya ba kai.
Kai ni ban gaya ma wa abokina jiya ka ba da ni.
Me faru kuma?
Na so ka ƙyale ni yarinyar da ya ga mata.
Kar ka damu abokina.
A ba ya za a yi ta zo ta ringa ci mana mutunci kuma zan wani yarinya kuma ka ringa hana ni.
Wai wacce yarinya ta kake ta magana?
Wallahi wata kawar budurwarsa ce jiya na raka shi wajenta.
Ai dai ba wajen ta muka je ba, wajen budurwa ta muka je. Ai darajar budurwa ta ya kamata ka duba. Sai yan Abuja nan sai a hankali. Siwa ce da su.
To ta mana Ta mana siwa.
su iyayen nasu ma, su a iyayen nasu. To
Wai me ya faru ne? Menene bai tama?
Ai dai bari baban nan ba sai an yi tone tone ba, sai an ƙara wani magana ba. Har a hankali garin. Ai wace kowa ya kalle ka ya dinga kallon ka kamar matsiyaci matsiyaci haka. Sai a hankali. Matsala ka da ka yi haƙuri abokina, duk ana tare ne.
Ali, na wuni.
Abokina.
Gaskiya wallahi kin yi asara, kin rako mata. Har wannan ne wani abin ki tsaya a hanya ki tsaya.
Ke dakata da Allah. Ke ba ki san tun jiya nake ciki da ke ba.
Na gaya maka ka fita a sabga.
Ke dan baki da
Abokina, kai kai abokina, ta a bari mana. Me a ciki abokina?
Saurayi yake abun ado a tare da ku. Amma ma na ka ka kwanta ka
Abokina. Kaka damu ai darajar budurwa ta haka ce.
Ba abokina,
Kar ka damu mana.
Ki zo ki ringa yin wannan abun wannan dan ba ta da saurayi.
Ba matsala, kar ka Ita ce wallahi, kar ka damu abokina.
Kulla ni da ke. Na kulla da wannan.
Kai, oh my God, ai darajar budurwa ta haka ce. Kar ka damu mana, aba ana tare.
Haba.
In ba darajar To, ita ce dai.
Kenan.
Wannan ce fa jiya fa nake gaya masa abin da wannan ce min fa.
Amma darajar budurwa ta zai ce, in ba dan budurwa ta ya kamata faru ba. Kawai.
Ke ni wai gayan nan ina ne gidansu?
Kin ga ki haƙuri ki.
Ke ni fa wallahi sai na je har inda yake na neme shi, ni zai raina wayo shi waye wai.
Ni dai ban san me zan ce miki.
Ha ba. Na ni ba zan ɗauki wulaƙanci. Na gaya wa saurayin ki ya fita a sabgarsa saboda duk abin da ya faru da ki ya zama babu ruwansa a ciki. To shikenan ba matsala tun da kin ce haka, ni zan iya ji duk abin da yake faruwa zan iya ɗaukewa, amma dole zan neme shi. Bari ki ga in je gida in wanka, zan fito yanzu ai dole.
Ni dai ki haƙuri ki.
Abin da ta yi ta san bai kyautu ba, ba ta yi zaton da zai ɓata ranka ba. Da ɗan adam ana yi masa uzuri a lamarinsa ko za su gyaruwa. Wata babu tabbas a rayuwa, to haka ma Musa.
Gaskiya sai na samu gayan nan wallahi. Ki hasali ma ban san ina ne gidan su gayan nan ba, don wallahi yau idan na same shi zai gane bai da wayo. Har yana wani a namijin da zai dinga gaya mun magana dan yana rakiya zance gurin Zainab. Kin gane yaran?
Na gane shi.
Wannan bakin, eh, shi dogon nan mai yawan zuwa tare da saurayin Zainab ɗin nan, to shi nake son nema.
Ke daman ke nake nema gidanku yanzu na nufo. Na zo in miki wani ne. Idan kina yi wa mutane rayin kunya to ni ki kiyaye ni, ni ba sa'an ki ba ne, kin gane?
Dakata malam, ni ma fitowa na neman kadara ce ta ci gida.
Zuwa ne in gaya maka dama ka fita a sabgata. Shine abokinka ko shine daidai kai.
Ke
To amma ka kiyaye ni, in ba haka ba wallahi zan shafar da labarinka. Ka kiyaye ni, ka san me kake.
Ke dakata, dakata ki ji. Ke dama abin da nake so da ke gaya miki, idan so na kike, ni ba sa'an ki ba ne, na fi ƙarfin ki. In kuma maganin farin jini kike so neman miki ko saurayi, wannan zan iya yi, amma in kina cin ƙasa kike yi ta shuri. Wannan shine last one ɗin da na yi miki, ni ba sa'an ki.
Lallai ma gayan nan zai gane ba shi da wayo. Wallahi ko dan waye shi, wallahi sai na ɗau fansa har waye shi wannan yaron.
Kai, ka ga wannan wasan kwa? Wannan bayan da suka ci mu.
A wai takwas?
Sun ne mu.
Takwas da ran nan.
Gaskiya ba ƙaramin haushi na ji ba wallahi.
A to ya za a yi?
A mula ma ballon ma da ya
Ba ko dawo ka ga guri ka zo na.
Wasan ne kan na ga ana
Kai, ka tausaya musu, haba malam. Haka ina da mutanen nan ko in suna cin mutum ba sun tsaya ba. Takwas ɗan da dai bari haka ake so wallahi.
Ni kai ne mamakin
Kai, abokina. Ka ga wannan fa.
Ale su ai guri na suka zo.
Gurin ka kuma? Me ba da
So ƙaramin mara kunya ƙaramin dan iska.
Au.
Kai tunanin ka ɗazu da ka je ƙofar gidanmu wai ƙyale ka nai? Ai ba ƙyale ka ba ne, na fita in yi uzuri na ne in dawo. Ya kamata ka kiyaye ni, ka san da wa kake a tare. Wadda kuke sabga kotan ita ce ta, kar ka ƙara shiga hurumina. Inda kake tunani na na wuce nan, kar kai tunanin wai ko ina mu'amala da wancan yariyan kai tunanin a wulakance nake. A'a, wutsiyar raƙumi ta riga ta yi nesa da ƙasa, kuma ruwa ba ta an kwando ba ne. Ka fita a hurumina tun kafin abin da nake tunani ya faru a kanka.
To ai ni a tunani na kin zo taimakon da nace zan baki na maganin farin jini ki sha ki wanka ki turare na bar shi kika zo za ki karɓa saboda baki da saurayi. Maganin farin jini ta zo take nema in bata. A ba shi ke zo za ki karɓa ba, ba ta da saurayi. Ta rasa ba mashin shi ne.
Dakata malam. Kinga, look, Kai idan ana neman abun farin jini kai ya kamata ka yi.
Ki rabu da wannan.
Ina ga rashin abun da zaka je ka rage hira ne ko dare yasa kake raka shi zance. To kai ba su an yi na ba ne. Ki rabu da shi, wa'annan gajojin har ma yana wani lissafin yana da abun da zai
To kinga, ki daina tsaya kina biya wayannan saboda ba same ki ba ne. Kin ga irin wayannan a banza za su yarfa ka, a banza a wuri. Ke kin san gaja ne kike tsaya kina ɓata lokacin ki.
Ke bari in gaya miki, ba faɗa da malam Badaran, duk wanda ya ce zai ja da ni ko sai ya ci ƙasa, ko an fara ma ya buga da ni ya bar ni, balantana ke. Me ake da ke?
Kai ki ƙawata, dan Allah har yanzu ba za ki waye ba, wai me ke yi da wannan gaya?
Ba ran waye ba ne, kin san shi so gaskiya ni ina matuƙar son sa.
Dan Allah ki
Ba zan iya rayuwa babu shi.
Ni dai gaskiya ba zan iya rayuwa da ke da shi ba, da wannan ƙazamun abokin nasa, ya ma sunan shi wani baki wallahi.
Ba ta ki min haka ba a matsayin ki na amini na ta.
Ke ba za ki gane ba ne, haba dan Allah, duk samarin da suke a Kano ki rasa da wanda raki so. Ni bara zan nemi alfarma gurin mamaye na tashi tafiya Abuja ki bi ni ko wata 2 ki yi ki sha mamaki.
Ke baki taɓa so ba ne?
Ban san shi ba.
Soyayya ba.
Ban sani ba, kuma bana tunanin na fara gaskiya.
Ko a makaranta?
Ba zan yi ba, kin kuma sani ke kin fi kowa sanin wace ce ni iya rayuwata da ke. Ke za ki ba ma wani labari, ba ni zan baki labarin wace ne ba, kin sani.
Gaskiya ni dai ba zan iya daina son shi ba.
To shi kenan, ba damuwa. San me yake faruwa dan Allah?
Ai ni ban sani ba.
A jikin wannan saurayin naki.
Ai na gaya miki ni ƙaunar sa nake.
Ai ƙaunar sa kike, ƙaunar sa kike. Ni fa yadda kika damu da shi bai ma damu da ke ba.
Ni gaba ɗaya ma in ban gan shi ba ma ko cin abinci ma ba na iyawa.
Tab, ɗan halaka.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ina waje.
To kake?
Lafiya ƙalau.
Tun nan nake so dama na ganka.
Ina jin ki.
Wai menene dan Allah tsakaninka da Zainab, wani irin soyayya kake mata? Tambaya na farko. Na biyu, wani irin ƙuduri ne a kanka da nata?
Imma abin mamaki. Tambaya ta farko ni ko nake da garantin amsar ta. Dalili na ba ɗaya ba biyu ba, suna da yawa. Sakamakon ina son ta. Duk mutumin da ya kasance kana son sa, farin cikin ka ne a rayuwa. Saboda idan ka tuna shi a rayuwa, za ka ji daɗi a ranka dan ina son ta bayan da baki tunani. Dalili na biyu kuma, ƙudurina, babban ƙudurina shine yau a ce ga ni gata, na kai kuɗi gidansu. Still again kuma a ce yau ta zama matata. Na tashi da haka.
To amma in dai har da gaske kana son ta, da gaske soyayyen da kake mata na aure ne, har kana ji zaka iya rayuwa da ita a koda yaushe ko? Ni ban san me so ba saboda ban taɓa yi ba, kuma bana tunanin zan yi. To amma why not in zaka je hira gurinta, ai a tsakanin masoya ana samun serious mata da za a kasance tsakanin kai da ita ne. To me yasa sai ka ɗau wannan gajan abokin naka ka tafi da shi dan Allah da ko wanka bai iya ba?
Ta, ya danganta. Yanayin yadda kuke rayuwa tare, haka muka taso muke rayuwa tare. Idan ka janye aboki, bai kamata a ce abokinka duk inda ka je za ka ringa tafiya tare da shi ba, amma akwai inda za ka tafi tare da shi. Ai wannan rayuwa ta ce, ya kamata ya santa. Idan bai santa ba, ya zan kasance cewa wani dan uwana ko abokina bai santa ba? Tafiya ta zo da haka. Misunderstanding da kuka samu kuma matsala ce, fahimta ce ba ku ba. Inda kun fahimta haka ba ta faru ba.
Damuwansa ne, rabu da shi kawai.
Ke ba matsala.
To, na gode.
Sina ɗauki fansa, sina ɗauki fansa, sina ɗauki fansa.
Ba magana.